Ɗaya daga cikin 'yan uwa shine Salahuddin, wanda muke zuwa kullum tare da shi, kamiraman. Jiya ya samu ibtila'i na accident. Muna fatan Allah ya ƙara sauƙi. Duk da baya jin jikinsa, ya so ya zo, na ce mishi a'a, ka zamna, tunda baya ma iya zama, da kwance ne yake zama, ya goge ne ga ƙawahuwa, sai sun saki sannan zai iya zamna, da kwance ne yake. Wannan baitin abin da ya kumsa shine: ya sahibi innal hayata thawani wa jami'u ma fiha khiyalun fani. Ce ya kai abokina, ita rayuwa kamar wasu 'yan segon da segon ne, kamar wani ɗan sakan sakan ne. Duk abin da yake a cikinta kawan maholki ne, kamar yadda za ka yi ka yi maholki a jima ka tashi, to haka rayuwar take gaba ɗayanta. Ya ce innal hayata thawani wa jami'u ma fiha khiyalun fani, sai ce wa biha sa'adatu la tadumu na'imuha wal aishu fiha da'imun nuqsani. Yace kuma a duniya akwai wani ɗan jin daɗi wanda baya ɗorewa, sannan rayuwa a ciki a kullun cikin ragewa take. Rayuwar duniya kullun cikin ragewa ne take, kuma akwai jin daɗi wanda baya ɗorewa. Dole ne yau kana cikin jin daɗi, gobe ka gani. Kwanakin baya ana cikin jin daɗi, duk inda kake akwai essence, amma yanzu akwai wahala. Kana lahiya lau, amma yanzu ka samu kanka baka da lahiya. Sai ke cewa wasabru naj'aluhu rafiqa durubina fa huwa ad-dawa'u li'illati al-azmani. Yace haƙuri shi ya kamata mu sanya ya kasance muna jagora, domin shi ne maganin duk wata cuta ta duniya. Sai yake fassara haɗin karin magana na Hausa da suke cewa haƙuri maganin zaman duniya. Idan aka yi haƙuri, abin da ruwan zahi suka dafa, ruwan sanyi ma sun dafa su. Ma'ana dai babu abin da ya kamata ya kasance mafi girma da zai kasancewa a gabanmu kamar haƙuri a mu'amala da mutane. Karantarwa za ka yi, koyo kai ma za ka yi, kasuwanci kake yi, duk abin da kake sai ka sa haƙuri a gabanka ya kasance maka jagora. Wannan shi zai sa ka ƙare da duniya lahiya, ka cimma gaci na duniya da kuma na lahira. Allah ya ƙara muna haƙuri, sannan kuma ya sa mu ƙare da duniya lahiya. In ba ku manta ba, za mu tashi a yau babe wanda yake bayani akan me yake da suna arwalla. Amma daga cikin abubuwan da suke walwale arwalla shine babul wudu'i minan naumi. Ina tsammani haka yake ko? Babul wudu'i minan naumi, babi mai bayani akan yin arwalla idan aka yi kwana. Ma'ana har idan mutum ya yi kwana arwalla shi ta lalace, sai ya sake in zai sallah. Mala ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. In ba manta ba, a jiya mun tsaya akan babin da ke bayani akan yin arwalla in jini ya huto. Mun gani akan cewa ga wani sahabi an halbe sai yana sallah, bai tsaye da sallar sa ba, jini na zuba har sai da ya kare sallah. Sai kasance dalili akan cewa ashe hutar jini baya lalata me? Baya lalata arwalla. To akwai jinin da yake lalata arwalla, shine jinin da yake hitowa minas sabilaini. Duk jinin da yake hitowa ta hanyoyi guda biyu, malamai suke cewa yana lalata arwalla. Kawai jinin da zai hitowa ta al'auran namiji ko al'auran mace. Ita na al'auran mace wannan shi babu ma mamaki ko, tunda su sun saba. To na namiji shi ma in dai ta al'aura jini ya huto, malamai suna ganin yana lalata arwalla, domin huwa min al-khariji min as-sabilaini, yana daga cikin abin da ke hitowa daga mahuta guda biyu, ko kuma ta kashi. Akwai wanda kun san suke me yake da suna kashin jini, ko kuma a ce jini ya huto musu ta kashi, shi ma duka yana lalata arwalla. To wannan babin shi zai muna bayani akan kwana. Shin kwana yana lalata arwalla? In eh, to wanne iri? In a'a, to kowane hali ne kwana bai lalata arwalla? Mala ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, haddathana Abdul Razzaq, haddathana Ibn Jurayj, akhbarani Nafi'un, haddathani Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah, shugila anha lailatan, an shagaltar da shi game da sallar isha'i wani dare. Ma'ana ya shagalta daga sallar isha'i wani dare. Fa akharaha, sai ya jinkirta sallar, hatta raqadna. Abdullahi bin Umar ya ce har sai da ma muka yi kwana fil masjid, a masallaci.
Thumma staiqazna, sannan sai muka holka, thumma raqadna, muka fara yin kwana. An gane ko? Na arraqdu ya sha bamban da annawmu. Arraqdu shine gengedi, kwana da zamne. An gane ko? Kenan sai muka yi gengedi, summa staiqazna, muka tashi, summa raqadna, muka ƙara yin kwana na gengedi, summa kharaja alaina, sannan sai manzo Allah ya huto muna, faqala, sai ce laisa ahadun yantaziru as-salata ghayrakum. A wannan lokacin a ban ƙasa babu wani wanda yake jiran sallah in ba ku ba, ma'ana sai nuna alkhairin ku. A taƙaice muhallu shahid, kun gani ya ce suna angaje, su tashi su yi angaje su holka, sai ga na ukun manzo Allah ya hoto, kuma ba su sake mi ba, mu sake arwalla ba. To mu je mu gani ƙarin bayani a gaba. Mali ce haddathana Shadh ibn Fayyad haddathana Hisham ad-Dastuwai an Qatada an Anas qala kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban manzo Allah sun kasance yantaziruna al-isha al-akhirah, suna jiran sallar isha'i ta ƙarshe, hatta takhfika ru'usuhum, har sai ya kai kawunansu suna buguwa, ma'ana suna gingedi. Thumma yusalluna, sannan su yi sallah, wala yatawadda'una, ba sa yin arwalla. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce zada fihi Shu'ba an Qatada, Shu'ba ya ƙara daga Qatada, qala ya ce kunna nakhfiqu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna gengedi a zamanin manzon Allah a masallaci kamin sallar isha'i tayi, kamin a tada sallar isha'i. Wa rawahu Ibn Abi Urwa an Qatada, Ibn Abi Urwa ya rawaito sa daga Qatada bi lafsin akhar, da wani lafazi na daban. Malai ce haddathana Musa ibn Isma'il wa Dawud ibn Shabib qala sunce haddathana Hammad ibn Salama an Thabit al-Bunani anna Anas ibn Malik qala, Anas dan Malik ya ce uqimat salatul isha'i, an tayar da sallar isha'i, faqama yunajihi, faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi, faqala ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna li haja, ni ina da wata buƙata, ma'ana ina so mu haɗu ni da kai, shine ma'anar wannan. Faqama yunajihi, sai manzon Allah ya tsayu yana ganawa da wannan mutumin, hatta na'asal qaumu, har sai da mutane suka yi gyangyaɗi, aw ba'dul qaumi, ko kuma wasu daga cikin mutane. Thumma salla bihim, sai manzo Allah ya zo ya musu sallah, wa lam yadhkur wudu'an, kuma bai ambaci cewa sun sake arwalla ba. Malai ce haddathana Yahya bin Mu'in wa Hannad ibn Sarri ko Sariyi wa Uthman ibn Abi Shayba an Abdussalam bin Harb, wa hadha lafzu hadisi Yahya, wannan lafazi ne na hadisin Yahya. An Abi Khalid ad-Dalani عن قتادة عن أبي الآلية عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسجد، manzo Allah ya kasance yana sallah, shine yasjudu ay yusalli, ya kasance yana sallah, wa yanamu, kuma sai ya koma yayi kwana, wa yanfukhu, sai ya me yake da suna, yanamu sai yayi kwana, wa yanfukhu sai yayi annafakh, shine gurnanin da ake cikin kwana, an gane ko? Saraga, jazakumullahu khairan. Kenan yana yin sallah sai ya zamna har ya fara gengedi, a cikin gengedin ma sai ya fara saraga. Summa yaqumu, sannan sai ya tashi, fa yusalli, yayi addu'a, yayi sallah wata sallah, wala yatawadda, kun baya arwalla. Qala ya ce fa qultu lahu, sai nace masa sallaita wa lam tatawadda, manzo Allah kai sallah baka yi arwalla ba, wa qad nimta, kun bayan kai kwana. Fa qala ya ce innamal wudu'u ala man nama muttaji'an, ai ita arwalla ta wanda yi kwana ne a kishin gide, ma'ana wanda ya kwanta ya kwana. To ni kuma da zamna ne na yi gyangyaɗin na yi kwanan. Zada Usmanu, Usman ya ƙara wa Hannadun da Hannad, fa innahu idza taja'a, domin mutum lokacin da yake gida ya kwanta, istarkhat mafasiluhu, to gabobin jikinsa suna saki, an gane ku, shine ma'anar istarkhat ay lanat, gabobin jikinsa suna saki, suna yin taushi, sai kasance wani abu yana iya hutowa ba tare da ya sani ba. Qala Abu Dawud wa qawluhu alwudu'u ala man nama, da kuma faɗin sa'ar walla a tana ga wanda yayi kwana muttaji'an a kishingide, huwa hadithun munkarun, wannan hadisi ne munkar, Lam yarwihi illa Yazidu, babu wanda ya rawaito sa a haka in ba Yazid ba, Abu Khalid ad-Dalani an Qatada. Wa rawa awwalahu jama'atun, farkon hadisin wasu jama'a sun rawaito sa an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, wa lam yadhkuru shay'an min hadha, sai dai bisu ambaci wannan magana ba ta cewa ai arwalla ta wanda ya kwanta a kishin gida ne. Wa rawa ya ce wa qala kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah ya kasance mahfuzan, kiyayayye ne, ma'ana an kiyaye sa daga kwanan zuciya, ko da yayi kwana to ba irin kwanan mu ba ne. Wa qalat Aisha, sai Aisha tace qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce mata bayan ta ce mishi haka, tanamu aynaya, ai idanuwa na ne ke runtsawa suke bacci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata ba ta yin kwana. Wa qala Shu'batu innama sami'a Qatadatu min Abi al-Aliya, Qatada ya ji ne daga Abul Aliya arba'ata ahadith, hadisai guda huɗu kawai. Hadisa Yunus bin Matta, hadisin Yunus bin Matta, ma'ana hadisin da ya kawo labarin Annabi Yunus, wa hadith Ibn Umar fi salati, da hadisin Ibn Umar game da sallah, wa hadith al-qudatu thalathatun, da hadisin da ya ce al-qudatu thalathatun, masu hukunci guda uku ne, mun ga hadisin a cikin Bulugul Maram. Wa hadith Ibn Abbas, da hadisin Ibn Abbas, haddathani rijalun mardiyuna, wanda yake cewa sun bani labari wasu mutane yaddaddu, minhum, daga cikin su Umar, wa ardahum indi Umar, kuma wanda na haida daga cikin su shine Umar. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa dhakartu hadisa Yazid ad-Dalani li Ahmad ibn Hanbal, na ambaci wannan hadisi na Dalani ga Ahmad bin Hanbal, fantaharani, sai yayi mini tsawa, isti'zaman lahu, dan girmama me yake da suna, ko dan inkari nan, isti'zaman lahu, dan inkari game da rawaito wannan hadisin. Wa qala, ya ce mali Yazid ad-Dalani yudkhilu ala ashabi Qatada, me yasa Yazid ad-Dalani yake sanya magana ga abokan, ga mutanen Qatada, walam ya'ba bil hadith, alhali kuma bai damu ba da ya kawo hadisin da su busu damu busu kawo ba. Wannan bayanin duka da suka yi don su nuna za'ifancin wannan hadisin ne, akan cewa Addalani hadisai guda huɗu kawai ya rawaito daga Abul Aliya, shine sai ya kwararo wannan hadisan. A taƙaice wannan hadisin ɓangaren sa bai inganta, ɓangaren sa saura ya inganta. Ɓangaren da bai inganta ba shine cewa ai arwalla ta wanda ya kwana ne a kwance, wanda ya kwana a riran shine arwalla take dole a kansa, amma duk wanda ya kwana ba a riran ba babu arwalla a kansa. To wannan ita ce magana bata inganta ba. A taƙaice kwana kala biyu ne. Malamai suka ce akwai annaumul khafif, akwai annaumul thaqil. Akwai kwana mai nauyi, akwai kwana mara nauyi. Kwana mai nauyi shine wanda baka ma san inda kake ba, duk abin da ake baka ma san ana yi, kuma baka jin sautin komai. Wannan shine kwana mai nauyi. To irin wannan shine ittifaqa ne ke lalata arwalla. Amma annaumul khafif, kwana wanda baya da nauyi, an gane ko, shine wanda kana ma jin kwaramniyan mutane, sai dai baka fahimtar abin da ake faɗi ne, amma kana jin kuma kwaramniyan mutane. To irin wannan kwanan shi baya lalata arwalla, dan shi irin shi da kayi tusa sai ka zabura, an gane ko. To dama kwanan an ce ka yi arwalla ne in ka yi shi dan saboda me? Dan saboda wannan iskan da zai iya hutowa. To wannan shine kenan bambanci tsakanin kwana mai lalata arwalla da kwana wanda baya lalata arwalla. Malici haddathana Haywatu ibn Shuraih al-Himsi fi akharina, ya ba su labari a cikin wasu mutane. Qalu, suka ce haddathana Baqiyatu anil Wadini bin Ata'in an Mahfuz ibn Alqama an Abdurrahman bin A'idh an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wika'u sahi al'ainani, mabudin takashi, mabudin mazamnin ne ake ce musu ko, mabudin takashi a al'ainanu su ne idanuwa. Faman nama, don haka duk wanda ya kwana falyatawadda, yayi arwalla. Manzo Allah yake cewa, kuma hadisi ne hasan, manzo Allah yake cewa madaurin takashi shine idanuwa guda biyu. Dan haka duk wanda ya kwana Yayi arwalla. A wata riwayar manzo Allah ya ce mabuɗin takashi shine idanuwa. Idan idanuwa suka yi kwana shikenan sai mabuɗin takashi ya buɗe, ma'ana ta sakin abin da take so ko. Shine Hausa suke cewa farilla tusa a cikin bacci. An gane ko? Ma'ana in kai bacci farilla ne kai mi. Kaga wannan karin magana nasu ya daidai da wannan hadisin. Suka ce farilla tusa a cikin kwana. To manzo Allah ma ya ce idanuwa su ne mabuɗin mi, su ne makulli na takashi. Da idanuwa sun yi kwana to shikenan za ta buɗe da ta da iska. Kenan dai wannan ita ce illar da ta sa aka ce in mutum ya yi kwana sai ya yi arwallah. A taƙaice kwana yana daga cikin abubuwan da suke lalata arwallah, amma ba kowane irin kwana ba, sai kwana mai nauyi wanda baka san inda kake ba. Malai ce babun fir rajuli yata'ul adha bi rijlihi. Babu mai bayani game da mutunan da zai taka ƙazanta, ma'ana zai taka najasa da ƙawahuwansa. Misali kana tahi zaka je masallaci, sai ka faɗa ƙafa ka ta faɗa cikin gota. An gane ko? Gota ta kashi da hutsari. To yani arwallaka ta lalace ko a kaza kai? Shine ma'anar wannan. Malai ce haddathana Hannad ibn Sirri wa Ibrahim ibn Abi Muawiyah an Abi Muawiyah ha'un wa haddathana Usman ibn Abi Shaybah حدثني شريك وجرير وابن إدريس عن الأعمش عن شقيق قال، دقى شقيق ياتي، قال عبد الله كنا لا نتوضأ، mun kasance ba ma arwalla min mauti'in, dan mun taka wani abu na ƙazanta, wala na kuffu sha'ran, kuma sannan ba ma kame gashi, wala thauban ko kaya, ma'ana wajen sujada. Idan suka tai sujada, in gashin su ya zo ba su cewa bari su kwashe shi dan kai ya tabi ƙasa, ko kuma ba su kwashe kayan su ce dan kayan su ya su tabi ƙasa. A haka suke yi. In sun yi sujada da kayan su da gashin su duk in ya zuba ba sa kwashewa dan girmama sujada. قال أبو داود، أبو داود قال إبراهيم بن أبي معاوية فيه أتكنسا عن الأعمش، دق أعمش، عن شقيق عن مسروق أو حدثه عنه قال، يا باش لابارن حديث يتي قال عبد الله وقال هناد عن شقيق أو حدثه عنه، كوكما ياتي حدثه عنه. أتكيت وانا حديث صحيح ne. Abdullahi bin Abbas yake cewa, ko Abdullahi bin Umar yake cewa, mun kasance tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mun taka wata ƙazanta ba ma sake sabuwar arwallah. Haka kuma in muna sujada, kayanmu in sun zubo ko gashinmu ya zuba, ba mu cewa bari mu kwashe shi alhali kuma muna cikin sujada, a barin shi muke shi ma ya sujada. Kina lokacin da mutum ya sujada, duk abin da ya zuba ya bar shi shi ma ya sujada. Sannan wannan hadisin mala ya kawo shi ne don ya nuna ashe taka ƙazanta ko taka najasa baya lalata arwalla, sai dai ka wanke inda abin ya sama. Domin da yawa sun aza in ka taka, in hutsari ya zubar maka ko ka taka wani abu wanda yake na kashi misali, sai ka sake arwalla. A'a, arwallarka tana nan, sai dai wannan ƙazantar ita zaka wankewa ka je kai sallar ka. Kenan ƙazanta in ba daga cikin ka ta huto ba ta lalata arwallarka, sai wadda ta huto daga cikin jikinka. Mala ya ce babu man yuhdithu fi salati, babu mai bayani game da wanda zai yi hadasi a cikin sallah. Me hadasi? Shine abin da ke lalata arwalla. Ma'ana ga wanda yana cikin sallah sai arwallar shi ta lalace, ma za ya fa'alu, me zai yi, me ya kamata ya yi? Shine ma'anan babin. Mutum na cikin sallah ya yi hadasi, ya zai yi? حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير بن عبد الحميد عن عاصم الأحول عن عيسى بن حطان عن مسلم بن سلام عن علي بن طلق قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا فسى أحدكم في الصلاة، idan ɗayanku ya yi socciya a cikin sallah. An gane ko? Larabci alfusat ita ce tusa ta socciya. An gane ko? Ita ce mai wari amma ba iska bai hito, ba ta da ƙara. Addurat ita ce mai ƙara. Kenan fusat da durat. An gane ko? Hausa ma suna bambantawa, socciya, tusa, to sun sha bamban. A larabci ma alfusat, addurat. Kenan ya ce idan ɗayan ku yayi socciya a cikin sallah, tusa wadda ba ta da ƙara, fi salati, a cikin sallah, falyansarif, to ya sallame, ma'ana Ya tahiyar shi, falyatawadda, yayi arwalla, wal yu'idi salata, sai ya sake sallah. Wannan hadisin da'ifi ne, amma al'amalu alaihi. Alhadisu da'ifun lakin al'amala alaihi. Idan mutum yana a cikin sallah arwallar shi ta lalace, baya ma buƙatar sai ya sallame. Ka sallame ko baka sallame ba, dama ka huta daga cikin me? Ka huta daga cikin sallah. Domin miftahu salati at-tuhur ko shine kenan da tuhur da arwallar ta lalace, shikenan ba a mazancin sallah. Idza saqata al-aslu saqata far'uhu. Ana ta kaiwa ka ta hulla, ma'ana arwalla ita ce kai, sallah ita ce mi? Ita ce hulla. Kenan in aka ce kai ya cire, to ai ba a mazancin mi? Ba a mazancin hulla. Malai ce babun fil madhi, babi mai bayani game da maziyi. Ma'ana shi maziyi ya ne hukuncinsa yake? Mene maziyi? Wasu ruwa ne da suke hito ma mutum lokacin da ya sha'awa, kuma su kamar hutsari suke. Bambancin su da hutsari shine su suna da yabki. Bambancin su da maniyi wajen hitowa, su baka ma san sun hito ba, sai dai ka ji ɗanyi kawai. An gane da kyau ko? Wannan yana daga cikin al'amuran da suke ba maza wahala sosai, musamman samari. Mali ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathana Abidatu bin Humayd al-Hazza عن الركين بن الربيع عن حسين بن قبيصة عن علي رضي الله عنه، دقى علي ألا يددشي، قال ياتي كنت رجلا مذاء، na kasance mutum ne mai yawan maziyi. Kuma yawan maziyi mutum ya ta'allaka da yawan sha'awar shi ne. In kana da ƙarfin sha'awa za ka kana yawan maziyi. To ya ce na kasance mutum ne mai yawan maziyi. An gane da kyau ko? Kun gani irin ba da wannan labarin kamar in a banza ne za ka ji kumiya, amma su da yake babi ne na ilimi ba sa jin kumiya ta su faɗi wannan. An gane da kyau ko? Dama shi a babi na ilimi duk abin da ya zo haka za a faɗe sa, kowa an nan zamne ko surukinka an nan zamne. An gane da kyau ko? Sai ka faɗe shi, tunda wanda suka faɗi wannan kin sun yi ka kumiya. An gane ko? Misali wannan sahabi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na kasance mutum ne mai ƙarfin sha'awa, mai yawan maziyi. Yace faja'altu aghtasilu, sai na kasance kullum ina wanka, ma'ana da mazi ya hoto mini sai in yi wanka, hatta tashaqqaqa zahri, har sai da bayana ya tsatsage, ma'ana sai da bayana yayi hoso. An gane ko? Kun san hwata in ta kasance ko da yaushe a cikin ruwa me take yi? Hoso take. Misali suwa suka yi yawan hoso a cikin mutane? Su ne masu aikin me? Masu aikin jardin, masu aikin gandari ko? Wannan shine kenan. Dan saboda me? Dan kawahun su ko da suna a cikin me? Suna a cikin ruwa. To shi ya kasance mai yawan maziyi. To ya aza maziyi kawan maniyi ne, duk in ya hoto sai an yi wanka. Yanzu sai kasance a cikin yini kullum kai kawo ne yake a cikin aban daki. An gane da kyau ko? Shine yake cewa yawan wanka har sai da ya sa bayana yayi hoso kamar yadda kafa take yin hoso. Shine abin da yake nihi hatta tashaqqaqa zahri, har sai da bayana yayi hoso. Fa zakartu dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ambata ma manzon Allah haka, aw dhukira lahu, ko kuma aka bashi aka ambata mishi da cewa ga cikin halin da nake. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce la taf'al, kada kai wanka. Idza ra'aita al-madhiya, idan ka ga mazi, faghsil dhakaraka, kai ka wanke al'auraka, wa tawadda, kai arwalla, wudu'aka lis-salati, arwallaka ta sallah. Fa idza fadahta al-ma'a faghtasil, sai idan ka zubo ruwa na maniyi ne za ka yi wanka. Shine ma'anan fa idza fadahta al-ma'a faghtasil, sai idan ka zubo ruwan maniyi ne shine wanda yake dole ka yi mi? Dole ka yi wanka. مالك حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي النضر عن سليمان بن يسار عن المقداد بن الأسود أن علي بن أبي طالب أمره يا أمرتيسا، manzo Allah ya umurci me yake da suna daga Miqdad yake cewa Ali ya umurce sa an yas'ala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan ya tambayar masa manzon Allah anir rajuli, game da wani mutum ko kuma game da mutunan da idza dana min ahlihi, in ya kusa da iyalinsa, fa kharaja minhu almadhiyu, sai mazi ya hoto masa, madha alaihi, miki a kansa.
Ya sa Miqdad ya tambayan masa, idan mutum ya kusa da iyalinsa, ma'ana ya zo kusa gare ta kawai dan ƙarhin sha'awa sai wani ruwa ya hito mata, ko ya taɓe ta ne kawai sai wani ruwa ya hito mishi, ya mutum zai yi? Ya ce fa inna indi ibnatahu, domin ‘yarsa nake aure. Ali ne ke cewa haka nan, domin ‘yarsa a wuri na take, wa ana astahyi an as'alahu, da haka ina jin nauyi da kumya in tambaysa da kaina baki da baki. Wannan kenan dalili ne akan cewa ashe sarakuta har zamanin annabawa akwai ta ko? Wannan shine kenan. Kenan yana daga cikin ɗabi'a ta gari kumyar surukai. Kenan ba wani abun ayaba ka ba ne kace ni ko suriki na gaba na zan iya kaza, sai a ce maka to ai kai shaidani ne mara kunya. Tun daga ga annabawa suna kumyar surukansu, ga sahabbai suna kumyar surukansu. Qala al-Miqdad, Miqdad ya ce fa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sai na tambayi manzo Allah game da haka. Fa qala, sai ya ce idza wajada ahadukum zalika, idan ɗayan ku ya samu irin wannan zubar maziyikin, falyandah farjahu, ay falyaghsil farjahu. Annadah a nan yana nuhin al-ghusl, ya wanke farjin sa, wal yatawadda, yayi arwalla, wudu'ahu lis-salati, arwallashi tasalla. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير عن هشام بن عروة أن عروة أن علي بن أبي طالب قال للمقداد، علي بن أبي طالب ياتي ما مقداد، وذكر نحو هذا، سيا أمبتش مكمنشن ونن حديث. قال فسأله المقداد، سي مقداد يتنبيس، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سي منزو الله يتي ليغسل ذكره، يوانكي الذكرنسا، وأنثييه، da kuma marenansa. Marena wanda bu sani ba su ne golaye. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawahu Thawri, Imam Thawri ya rawaito sa, wa jama'atun an Hishamin, da wasu jama'a daga Hisham, an abihi, daga ma'aifinsa, an Aliyin, daga Ali, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fihi, manzo Allah ya ce a cikin hadisin wal unsayaini, da kuma marenan shi su ma ya wanke su. Amma sai dai malamai suna ganin wannan ƙarin na hada marena, wasu malamai suna ganin magana ce shazza, al'aurar azzakarin kawai in ka wanke ya wadatar. حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي قال حدثنا أبي عن هشام بن عروة عن أبيه عن حديث حدثه، daga wani labari ko wani hadisi da ya gaya masa, an Ali bin Abi Talib, akan cewa daga Ali dan Abi Talib, qala, ya ce qultu lil Miqdad, na ce ma Miqdad, fa zakara ma'anahu, sai ya ambaci ma'anan wannan hadisin. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawahu al Mufaddal, wannan hadisin kun Mufaddal ya rawaito sa, bin Fudala, wa jama'atun, da wasu jama'a. Ga wani sabon suna Mufaddal, wannan shi ma
Kai, kowa san dole shi cewa kai shi ma kai yo kuma na anan kuma na kawo ba.
Na.
Kowa san dole shi cewa gaskiya to kada kawo aka huɗu in mutum da shi bai bar to ne ta ciwo shi. Wannan jiya magana, shekaran jiya magana, kuma kowa zai bar to ne ta zauna to.
To mun san dai ba mai hana karatu ko mai takura masu karatu in ba shaidani ba, an gane ko?
Babu kowa ne wa kuma an yi mana ne biyu.
Na Mali yake cewa ya ba mu labarin wannan hadisi, ya ba mu labarin wani hadisi. Ali ya ce fa zakara ma'anahu, sai ya ambaci ma'anar wannan hadisin. Qala Abu Dawud, Abu Dawud yake cewa wa rawahu al-Mufaddal, wannan hadisin Mufaddal ma ya rawaito sa, bin Fudala, wa jama'atun, da wasu jama'a, wa Sauri, da Imamu Sauri, wa Ibn Uyayna, da kuma Ibn Uyayna. An Hishamin, sun rawaito wannan hadisin daga Hisham, an abihi an Ali ibn Abi Talib, wa rawahu jama'atu, wa rawahu Ibn Ishaq. Har yanzu ma Ibn Ishaq shi ma ya rawaito wannan hadisin, an Hisham ibn Urwa, daga Hisham dan Urwa, an abihi an al-Miqdad an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, lam yadhkur unsayaihi. Sun rawaito wannan hadisin su, amma a riwayar su manzon Allah bai ambaci cewa hada marena za a wanke ba. Dan an ce hada marena za a wanke, tsananin zai yawa sosai. An ce sai ka wanke azzakarin da marena, Kenan kana buƙatan dole sai ka hudda wandon gaba ɗai. An gane da kyau ko? Wannan shine. حدثنا مسدد حدثنا إسماعيل يعني ابن إبراهيم أخبرنا محمد بن إسحاق حدثني سعيد بن عبيد بن السباق عن أبيه عن سهل بن حنيف قال كنت ألقى من المذي شدة، na kasance ina shan wahala game da maziyi, wa kuntu ukthiru minhu liktisal, kuma sai na kasance ina yawan yin wanka dan saboda hitomin da yake yi. Fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sai na tambayi manzon Allah game da haka. Faqala, sai ce innama yujzika min zalika alwudu, ai arwalla ta isar maka game da wannan. Qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, fa kaifa bima yusibu thawbi minhu, to kaka game da abin da yake samun kayana, ma'ana mazi ya huto mini ya samu tufafi na, dama dole ne in ya huto maka sai ya samu tufafinka, tunda baka ma sai ya huto maka ba sai ka ji danyin ne. To a wancan riwayar mun ji zaka dai wanke a zakarin naka, to ya kayan a wannan riwayar, ya kayan su zan yi musu? Qala ce yakfika an ta'khudha kaffan min ma'in, ya ishe ka ka ɗibi tahin hannu na ruwa, fatandaha biha min thawbika, sai ka yayyafa ma kayan naka, haisu tura annahu asabahu, inda kake ganin ya samu maziyin. Ba san ko an gane da kyau ba. Mu yi da hadisin sai mu ƙara bayani da kyau. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا عبد الله بن وهب حدثنا معاوية يعني ابن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن حكيم عن أمه عبد الله بن سعد الأنصاري قال يتي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، na tambayi manzon Allah amma yujibul ghusla, game da abin da yake wajabta yin wanka, wa anil ma'i yakunu ba'da al ma'i, game da kuma maziyi da zai hutowa bayan maziyi, ma'ana maziyi da zai riƙa hito ma mutum. Faqala, sai ce zakal maziyu, wannan maziyi ne, ma'ana wanda kake cewa ruwa da ke hito ma mutum bayan ruwa, maziyi ne. Wa kullu fahlin yumzi, ai kuma dukkanin bijimi shine fahal, dukkanin bijimi yana yin maziyi. Mafi yawanci alfahal ana nuhin maza daga cikin dabbobi, to amma hatta maza na mutane ma suna shiga a ciki. Ma'ana manzo Allah ya ce dukkanin maza wanda suke me yake da suna na dabbobi ne ko na mutane, dukkaninsu suna yin maziyi. Ya ce fataghsil min zalika, to shi wannan idan ya same ka ka wanke shi. Fataghsil min zalika farjaka, ka wanke al'aurar taka idan wannan ya same ka, wa unsayaika, da kuma marenanka, wa tawadda wudu'aka lis-salati, kuma sai ka yi arwalla arwallaka ta sallah. Kenan a takaicen wa masu girma, maziyi kamar yadda muka gani yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke walwale arwalla, amma ba sa wajabta wanka. Hukuncin maziyi hukuncin hitsari, in ya huto maka za ka wanke shi, sannan inda ya sama daga tufafin naka shi ma za ka kama ka wanke. Kenan ba a ce sai ka hudda wandon gaba ɗaya ba, dan in ka ce haka za ka yi to akwai wahala sosai, musamman wanda Allah ya jarabta da irin wannan. To kenan sai ka diba inda ɗanyin yake, nan za ka kamawa sai ka sa ‘yan ruwa ka ɗan murza haka. In ma wannan zai iya maka wahala sai ka samu ruwan ka yayyafa a daidai wurin. An gane da kyau ko? Kuma yayyafawar da za ka yi za ta amfane ka. Daga cikin amfanin da za ta maka shine za ka kare ma kanka kaidi na shaidan na yawan wasu wasi na mazi ya hoto ma ko bai hito maka ba. Duk lokacin da ka ji ɗanyi, maimakon ka sa kanka maziyi ne sai ka sa a kanka akan cewa menene ruwan da ka yayyafa ne. An gane da kyau ko? Wannan shi duk wanda bai san wannan ba zai sha wahala sosai a game da wannan, zai sha wahala sosai. Ina yawan samun tambayoyi daga samari akan wannan ruwan. Ko wanda kwanaki shi da ya kira ni ma shi cewa yi shi wata cuta ta same shi yanzu. Irin yan samari ne sabin balaga. Ce wata cuta ta same shi yanzu malam, wasu ruwa ke huto mishi farare masu yabki, su ba hutsari ba ne, da ya sa wando sai ya ji ɗanyi a cikin wandon shi. Yanzu ya zai yi game da sallah? Shi ba ma tambaye yake menene ba, shi ya ɗauka dai cuta ce. Yanzu shi game da sallah ya zai zanye? To kun gani yana buƙatan kenan a riƙa bayani akan wannan. Wannan shine kenan. Shi yasa yana da kyau 'yan samari in suka kai wani ɗan Munzali da 'yan mata haka A riƙa ɗan yawan yi musu irin wannan bayanin. Su kuma mata abin da ke sharafta su shine haila. Za mu gani babinta a nan gaba insha Allah. Mala ya ce babun fi mubasharatil ha'idi wa mu'akalatiha. Babu mai bayani game da rungumar mai haila da kuma cin abinci tare da ita. Ma'ana har ya halatta mace da take haila ka rungume ta ko kuma ka ci abinci tare da ita. حدثنا هارون بن محمد بن بكار حدثنا مروان يعني ابن محمد حدثنا الهيثم بن حميد حدثنا العلاء بن الحارث عن حرام بن حكيم عن عمه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan uwan ma'aifinsa ya tambayi manzon Allah, ma yahillu li min imra'ati, me yake halitta gare ni game da matata, wa hiya ha'idun, in tana haila. Qala, sai manzon Allah ya ce, laka ma fawqal izar, bayan abin da yake a tsakiyar zane to duk abin da yake sama naka ne. An gane ko? Ma'ana abin da yake tsakiya shi dai ne aka hana maka, amma abin da yake sama wannan duka ya halatta ka ji daɗi da shi. Wa zakara mu'akalatal ha'idi aidan, sai kuma ya ambaci cin abinci tare da mai haila. Wa saqal hadith, sai ya kwararo sauran hadisi. Ma'ana hadisi ne mai tsawo, ya takaita sa ne, ya gayi muhallu shahid kin shine manzo Allah ya ce masa duk abin da yake bayan na cikin zane shine me yake da suna bai halatta ba, sauran kuma ya halatta ka ji daɗi da shi. Mala ya ce haddathana Hisham ibn Abdul Malik al-Yazani haddathana Baqiyah ibn al-Walid an Sa'd al-Aghtas Aghtash wa huwa ibn Abdullah an Abd الرحمن bin A'id al-Azdi. قال هشام وهو ابن قرط أمير حفص. هشام يتي الأزدي كنن شيني ابن قرط a wanda yake a lokacin shine shugaba na garin Hims. An Mu'az ibn Jabal, ya rawaito daga Mu'az dan Jabal, qala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na tambayi manzon Allah amma yahillu lirrajuli, game da abin da ya halatta ga mutum, min imra'atihi, ga matarsa, wa hiya ha'idun, in tana haila. Qala ya ce fa qala, sai manzon Allah ya ce masa ma fawqal izari, abun da yake duk abun da yake saman zane. An gane shine ma fawqal izar, abun da yake saman zane. Wata'affufu an zalika afdal, amma ka kame daga wannan shi yahi, ma'ana ka kame daga wannan wasannin lokacin take haila shi yahi, in kana tsoron a wuce gona da iri, domin bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa laysa huwa ya'ni alhadis bil qawi, ce wannan hadisin ba mai ƙarfi ba ne, ma'ana wannan riwayar ba mai ƙarfi bace, riwayar da'ifiya ce, amma dai wancan hadisin da shi da wannan duk ma'anan su guda. Kenan dai idan mace tana haila saduwa kawai ta haramta a gare ka game da ita, amma duk abin da ya shahi wani jin daɗi duk kuna iya kuyi. Daga cikin jin daɗi shine wasa da samanta, ko kuma ita ta yi maka wasa da al'aurar ka don saboda ka biya buƙatar ka, duka wannan ya halatta. Babun fil iksali, babi game da kasala. Me ake ce ma kasala? Shine kaman a wajen saduwa da matarka ka kasa ci gaba, ko kuma ka kasa yin inzali, mani ya ƙi hutowa. Kun san wannan akwai tashi hankali sosai a ciki, musamman ga mata. Hausa ke cewa tashin hankali wai biri ya iya kunna ashana. Ai akwai tashin hankali ko? Biri ya iya kunna ashana, akwai tashin hankali kenan, gida zai ƙone kenan. To wannan shine ake cewa tashin hankali. In ka ga tashin hankali to wannan yana daga cikin tashin hankali. Me yake da suna, yana daga cikin ma abubuwan da suke iya jawo lalacewan aure. Kaga mace ta ce ita dai ba ta son shi, a ce lahiya ta ƙi gayi, to matsalar tana nan, an gane ko? Tana nan ba ta haɗuwa ne, a ba ta haɗuwa ne wai uwar sarki a bisa kan jaki. Malici haddathana Ahmad ibn Salih haddathana ibn Wahb akhbarani Amru ya'ni ibn al-Harith an ibn Shihab haddathani, daga ibn Shihab ya bani labari, ba'du man arda bihi, Ibn Shihab ya ce haddathani ba'du man arda bihi, wasu daga cikin wa'anda na yadda da su sun bani labari anna Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, akan cewa Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi akhbarahu, ya bashi labari anna Ubay ibn Ka'b, akan cewa Ubay dan Ka'ab akhbarahu, ya bashi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, akan cewa manzo Allah ya ce innama ja'ala dhalika rukhsatan lin-nasi, manzo Allah ya sanya wannan sauƙi ga mutane fi awwalil islam, a farkon musulunci, liqillati thiyabi, dan saboda ƙarancin kaya, summa amara bil ghusli, sannan sai umurni da ayi wanka, wa naha an zalika, yayi hani akan barin yin wanka. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce ya'ani yana nuhin alma'u min alma'i, hadisin da manzo Allah yake cewa ai ba a yin wanka da ruwa sai in mani ya hoto, shine ma'anan alma'u min alma'i. Abinda malai yake nuhi shine farkon musulunci ba abin da yake cilasta wanka sai in mani ya hoto, ma'ana idan ka sadu da matarka mani bai hoto ba, ba dole ba sai ka yi wanka. Farkon musulunci haka ne. To daga baya sai aka farlanta in dai har an samu taddawa da alƙalami, turmi da taɓarya, to dole sai an yi me? Dole sai an yi wanka. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan shine abin da wannan hadisi ke nufi. Kamar hadisin kamar yana bayanin a cewa wancan hadisin na cewa sai in ruwa sun hito ne a wajen jima'i ake yin wanka, yana nuna an goge wannan hukuncin. Yanzu da dai an yi jima'in mani ya huto ko bai huto ba, dole sai an yi me? Sai an yi wanka. مالك حدثنا محمد بن مهران البزاز الرازي حدثنا مبشر الحلبي عن محمد أبي غسان عن أبي حازم عن سهل بن سعد حدثني أبي بن كعب، أبي بن كعب يا باني لاباري أن الفتيا التي كانوا يفتون فتود سكسن سنة بادوا أن الماء من الماء، Akan cewa sai mani ya huto ne sannan ake wanka yake wajabta, kanat rukhsatan, ta kasance a can da wata rahusa ce rakhasaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya yi ta fi bad'il islam, a farkon musulunci, summa amara bil iktisali ba'du, sannan daga baya sai ya umurta da ayu wanka. حدثنا مسلم بن إبراهيم الفراهيدي حدثنا هشام وشعبة عن قتادة عن الحسن عن أبي رافع عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzo Allah ya ce idza qa'ada baina shu'abiha al-arba'i, idan ya zamna ko ya kwanta akan gabbanta guda huɗu, wa alzaqal khitana bil khitani, kuma yanka ta haɗu da yanka, faqad wajaba al-ghuslu, to wanka ya wajabta. Ma'ana wannan kinaya ce akan yanayin kwancin da mutum zai yi akan matarsa in suna mu'amala ta aure. Idan gaɓoɓi naka da nata suka haɗu, yanka ta haɗu da yanka, me ake nihi? Namiji na yanka, mace ita ma tana mi? Tana yanka. Akwai yankar mace, akwai yankan namiji. Yanka ta namiji dole ce, ta mace ita kuma ba dole ba ce. Mahimmancin ta mace shine tana rage mata ƙarhin sha'awa. To shi kuma ta namiji, shi kuma ta namiji tana ƙara masa lahiya, don lokacin da akwai tanan nan saman al'aurar shi, to microbe da dauɗa tana iya ɗallahewa a ciki, wanda yana iya ma hana ma mutum aihuwa, ko kuma yana ma iya hana tsayuwan al'auran mutum yadda ya kamata in babu yanka. Shi yasa hatta turawa suna yin yanka. Jayyid. مالك حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، للي من الله يأتي الماء من الماء، sai ruwan mani sun huto sannan za a yi wanka da ruwa. Wa kana Abu Salama yaf'alu zalika, Abu Salama ya kasance yana aikata haka. Ma'ana Abu Salama shi a ra'ayinsa wannan hadisin ba a goge sa ba, har yanzu yana nan, har ya mutu haka yake yi. Amma malamai sun fassara da cewa shi hadisin bai isko sa ba na cewa an goge wannan hukuncin, domin ma min ahadin illa wa tadhhabu anhu sunnatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhubu anhu.
Babu wani face sai ya mutu bai san wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah ba. Kenan hadisin bai isko sa ba na cewa in mutum ya sadu ko da mani bai hutu ba sai an yi wanka. To shi yasa shi ya ta yin haka nan har ƙarshen rayuwarsa. Babun fil junubi ya'udu. A taƙaice dai, a ashe wanka abinda ake lura abubuwa guda biyu ne. Na farko, in mani ya huto, ya kasance ta hanyar jima'i ya huto ko ta hanyar maholki ko ta hanyar wasa da al'aura. In dai mani ya huto, dole sai an yi me? Dole sai an yi wanka. An gane da kyau ko? Na biyu kuma shine ya kasance an yi saduwar, maniyin bai hito ba, shi ma dai dole sai an yi me? Dole sai an yi wanka. Babun fil junubi ya'udu. Babi mai bayani game da mai janaba ya'udu, da zai komawa. Abinda ake nuni shine mutum ne ya sadu da iyalinsa, bayan ya ƙare yanzu yana so ya deuxième tour, kun ba tare da yayi wani wanka ba. Shine abin da yake nufi. Na'am. Mali ce haddathana Musaddad ibn Musarhad, haddathana Isma'il, haddathana Humayd at-Tawil, an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tafa dhata yawmin. Lallai manzon Allah yayi dawafi a wata rana ala nisa'ihi, akan matayansa, fi ghuslin wahidin, da wanka guda. Abin da yake nuhi shine a dare guda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake waya ma iyalinsa gaba ɗaya, a lokacin kuma su 11 ne, gaba ɗayan su yake waya musu da wanka guda. Qala Abu Dawud: wa hakaza rawahu Hisham ibn Yazid, Hisham ibn Zaid an Anas, wa Ma'mar an Qatada an Anas, wa Salih ibn Abi al-Akhdar an az-Zuhri, kulluhum an Anas. Dukkanin su sun rawaito daga Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana nuna ya halatta ka koma ma matarka deuxième tour, ma'ana karo na biyu a wajen jima'i, ba tare da kayi wani sabon wanka ba. Ko karo na nawa kake so, duka ya halatta kai. Malik ya cewa babul wudu'i liman arada an ya'uda fil jima'i. Babu mai bayani game da yin arwalla ga wanda yake so ya koma ya yi wani jima'i bayan ya yi wani da iyalinsa. An gane da kyau ko? Wannan karatun duk ba abin da yake nuna mana face ma farratna fil kitabi min shay. Allah bai bar mana komi ba sai da ya muna mi, sai da ya muna bayanin sa. Babu wani abu wanda Allah bai muna bayanin sa ba. Irin wannan ayar ce da aka karanta, sai wani ya inkare ya ce, malam ka ce ho komi Allah ya yi bayanin sa. Ya ce eh, komi Allah ya yi bayanin sa. Ya ce to ni kuma ban taɓa jin wani hadisi ko ayar da ta ce ga yanda ake yin ƙosai ba ko masa. An gane da kyau ko? Ya ce yalla wannan mai yawa bihilla ce ne, kun san su ne ke da su ke da alaƙa mai kyau da ƙosai da masa. Jayi. Ya ce to ya aka yi, ka bani aya ko hadisi da ta yi bayanin yadda ake ƙosai ko masa. Sai ce to ya Allah ya ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. In ba ku san yadda ake abu to ku tambayoyin da suka sani. Yanzu ka je ka tambayi mai kosai ta gaya maka, in ka tambayi ta gaya maka to kaman ka aiki da Qur'ani ne, tun da shi ya ce ka je ka tambayi a gaya ma. Malai ce haddathana Musa ibn Isma'il, haddathana Hammad an Abdurrahman bin Abi Rafi'in an ammatihi Salma an Abi Rafi'in anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tafa dhata yawmin. Abi Rafi yake cewa manzon Allah ya kewaya wata rana ala nisa'ihi, akan matayen shi, ma'ana ya kewaya ya kwanta da su. Yagtasilu inda hadhihi, yayi wanka a wurin wannan, wa inda hadhihi, a wannan kuma yayi wanka, a wurin wannan ma yayi wanka. Qala, ya ce qultu lahu ya rasulullah, nace masa ya ma'aikin Allah, ala taj'aluhu ghuslan wahidan, shin ba za ka sanya ba ya kasance wanka guda? Shin baka bari sai ka kare gaba ɗaya sai ke wanka guda? Qala, ya ce hadha azka wa atyabu wa athhar. Wannan azka ya hi tsarkaka, wa atyabu kuma ya hi kyawu, wa athhar dukkanin su dai tsarki ne, ma'ana wannan ya hi daɗi, ka hi jin nishaɗin komawa. Qala Abu Dawud wa hadisu Anas asahu min hadha, hadisin Anas ya hi wannan inganci. Kenan magana mafi inganci abin da aka rawaito shine da wanka guda ya kewaya gaba ɗayan su sai da ya kare sannan yayi wanka. Kenan sai ya kasance wannan hadisin shaz ne.
In ma ya kasance hasan, to sai ya ɗauki ma'ana waqi'a guda biyu ne, wataran yayi wanka a ko ina, wataran kuma da wanka gudan yayi gaba ɗaya. Dukkan su wannan hanyoyi da za a iya haɗa hadisan. Malai ce haddasana Amru bin Aunin, haddasana Hafsin, subhanallah, حدثنا حفص بن غياث عن عاصم الأحول عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga manzon Allah ya ce, idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayanku ya zo ma iyalinsa, thumma ba da lahu an yu'awida, sannan sai ya bayyana a gare sa ko kuma ya so ya koma yayi deuxième tour, falyatawadda bainahuma wudu'an, to yayi arwalla a tsakanin su, a tsakanin wannan komawar da zai yi. Wannan shine kenan muhallu shahid kin. Kenan wannan falyatawadda akin malamai suka ce amrun istihbab ne, ba amrul wujub ba, umurni ne na istihbab, ma'ana mustahabbi ne idan za ka yi deuxième tour a wajen mu'amalar aure da iyalinka ka yi arwalla. In ka yi arwalla sai ka koma. Kun ga ashe wannan sai ki ƙara tabbatar da mu'amala ta aure wai ashe ba wani mugun abu ba ne. Abinda za a ce ma ka yi arwalla kamin ai ka san ku menene alkhairi ne ko? Wannan shine kenan. Shi yasa da manzo Allah ya ce musu wa fi bud'i ahadikum sadaqa, saduwa ma da ɗayan ku zai da iyalinsa shi ma sadaka ne. Sahabbai suka yi mamaki. An gane ko? Wannan shine kenan. Malai yake cewa babul junubi ya akulu. Yau ka ci yayi minti nawa muka yi? 53, masha Allah. Kenan nan za mu dakata ko mu liƙe da wannan sai mu tsaida. Haddathana Musaddadun wa Qutayba, babul junubi ya akul, bayan bayani akan mai janaba har ya halatta bai yi wanka bai ci abinci. Haddathana Musaddadun, an tsallake yawa, babun fil junubi yanamu, babi mai bayani game da mai janaba ya halatta yayi kwana ba tare da yayi wanka ba. Ka sadu da iyalinka kamin ka yi wanka sai ka yi kwana, ya halatta. Malik ce haddathana Abdullah bin Maslama an Malik an Abdullah bin Dinarin an Abdullah bin Umar annahu qala zakara Umar Ibn al-Khattab li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab ya ambata ma manzon Allah annahu tusibuhu al-janaba, akan cewa janaba tana samun sa min al-laili da dare. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa tawadda, ka je ka yi arwalla, waghsil zakaraka, ka wanke al'aurarka, summa nam, sannan ka yi kwana. Wannan yake nuna da ya halatta mutum ya yi kwana bayan saduwa da iyalinsa ba tare da ya yi wanka ba. An gane da kyau ko? Amma an hi so mutum ya yi tsarki. Me ma'anan tsarki? Ka wanke maniyin da yake ga jikinka. An gane ko? Sai ya kasance ka kwanta a cikin tsarki, amma tsarki wanda yake ba cikakke ba, domin lokacin da kake da maniyi shaidannu sukan iya su zo a wajen ka dan kana tare da abin da suke so. Wallahu ta'ala a'lam. Dan za mu dakata kenan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To idan akwai tambaya biyu zuwa uku sai mu ba da amsa, sai mu je sabon darasi.